الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau muna 30 ga watan Rabiul Akhir ko akhar, shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 2 ga watan 11 shekara 2024, shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Kuma Allah mai rahama mai jinkai, kamar yadda ya umarni ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangaren al'umma a samu wata tawaga wadda za ta fita ta je ta zurfafa ta koyi fikihu domin ta dace musu gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da malamai da suka irin wannan ilimi, a cikin su al-Imam Malik bin Anas. Wannan bawan Allah dai an haife shi a Madina, kuma a wurinta a nan ya girma, a wurin malamanta ya yi karatu, suka ba shi ijaza, ya koyar kuma a nan masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauki abun shi lafiya, yana nan baƙi yanzu. Kuma annabi ya ce almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansau tayyibaha. Garin Madina kamar zuga zigi yake, yanda yake munafiki bai da sukuni a wannan garin har dai wannan zamani. Sannan ga kuma lokacin da ya ce tsarkake su, ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutane suka fi alheri su ne wanda suka yi tarayya da manzo a cikin karni, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Shi ya ruwaito daga tabi'i, tabi'in da ya ruwaito daga sahabi, sahabi kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai ta bushara ta musamman da aka yi game da wani malami zai bayyana a garin Madina, za ka tafiya neman fatawa ba za a samu malami mai ilimin shi ba. To yanzu malamai su ijma'i cewa Malik ake nufi. Kuma wannan littafin Muwatta wanda ke gabanmu shine wato a annabi ke ishara da ilimin da ke cikin Madina wanda aka naɗe shi aka rawaito mana. Allah ya ba mu ikon a fahimtar shi kuma aiki da shi. To muna kitabul itq wal wala, babi da yake magana game da yan tabayi da kuma su waye ne ke zama maulansu. Shine muna babi na 7, ma la yajuzu min al-itq fi riqab al-wajiba. Wancan sati mun yi ma yajuzu min al-itq, wannan satin za mu yi magana ma la yajuzu. Ma yajuzu shine ba yan tabaiwa ko bawa sai ya kasance mumuni, in dai kafara ake nema, shine al-riqab al-wajiba, wuyan da ya zama wajibi akan mutum ya yi kafara, kafara na zihara ko kafara na aiman na tsantsuwa ko kafara na qatl al-khata, mutum ya yi kisa wanda yake ba da gangama, duk akwai kafara a cikinsu. To wajibi ne mutum ya yi da raqabatul mu'mina, wato hamlul mutlaq ala al-muqayyad. Al-mu'mina ta zo ne cikin wanda ya kisa ba da gangan ba. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Na'am, ambaci mu'mina, ashe kenan sai Malik ya ɗauki duka inda aka ambaci raqaba ya mai da shi cewa dole ta kasance mu'mina, ba sai Allah bi Qur'ani ko ina ya ce raqabatin mu'mina, raqabatin mu'mina, in an faɗi wuri ɗaya isa. To yau mene bai halatta game da wannan raqaba? حدثني مالك أنه بلغه، يزو مالك أن عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر سئل عن الرقبة الواجبة، game da bawa ko baiwa wanda yake ya zama wajibi mutum ya nema ya yanta.
Hal tushtaratu bi shartin? Hal tushtara bi shartin? Fa qala la. Shin wanda raqaba ta kama shi, imma zihar, wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Ko mutum ya yi ma matar shi zihari, ba an ce sai ya yanta bawa ko baiwa ba? To shin tunda ya kama shi zai je ya sayo bai wadda zai yanta ne, ko in bai da ita sai ya intiƙali zuwa ga wani abu? Shi ne wannan sharaɗin. Shin tushtara bi shart, ka je ka sayo baiwa don yantawa? Shi ne ce la, ba za ka je ka sayo don yantawa ba. Me yasa? A hadisi mai zuwa zai bani. Qala Malik: zalika ahsanu ma sami'tu fi riqab alwajiba. Wannan hukuncin shine abin da yafi kyawo abin da na ji game da bayi ko baiwa da ake yantawa wadda ya zama wajiba ce kafara ga wanda ke ta zama wajibi a kan shi. Annahu la yashtariha alladhi yu'tiquha fi ma wajaba alaihi. Shin wanda ya zama wajibi akan shi yanta wannan bawa ko baiwa, la yashtariha, ba zai saye ta ba fi shar'in ala an yu'tiqa, da cewa na saye ta da sharaɗin zan yanta ta. Sai dai in ya saya don mallaka daban, amma ya saya da sharaɗin wannan bari in sayo ta don ya yanta ta domin ina da wajibi a kaina, la. Li'annahu, me yasa? Idza fa'ala dhalika falaysat bi raqabatin tamma, domin yi haka ta koma ba baiwa ba ko bawa cikakken bawa. Kuma kai an ce raqaba cikakken bawa kace kai, in kai haka ba cikakken bawa ba ne. Ta yaya? Li'annahu yad'u min thamaniha lilladhi yashtaritu min itqiha. Ko domin ka zo ga mutum na sayar da bayi, sai ka ce mishi, do Allah bawan nan ko wacce baiwa nawa ne? Sai ce ga kuɗin ta, ce ina so in yi kafara ne da ita. Shi muminin nan da ke sayar da wayannan bayi, sai ga wani musulmi dan uwan shi ya zo yana so ya sayi baiwa don ya yi kafara da ita. Shi mai sayarwa din zai cije ko zai sassauta?
Zai sassauta.
Eh?
Zai sassauta.
Zai sassauta ko?
Kwarai kuwa.
To sassabcin nan da ya nuna shi ma don ya samu lada cikin me? Cikin yanta, don ya samu me? To kaga an yi musharaka. Shi bai yanta baiwa cikakken baiwa ba, domin ya yanta baiwa da shi ma akwai wani mai ladan da ya sauƙi. Domin wanda ya saya zai rage domin wannan abu, wannan rage wannan zai yi ya sa ka fara shi bata cika ba. Hadha huwa al-fiqh. Wannan shine fiqhu.
Allah shiga ta malam.
Eh, tunanin komai a fitar da hukuncin shi inda yake. Amma in babu fiqhu zai ce eh ba komai, ba dai ya saya ba. Qala Malik: la ba'sa an yashtari raqabata fi at-tatawwu. Amma in yana son ya yanta bawa baiwa ne, ba a cewa ta zama wajibi akan shi ya kafara ba, a'a, tatawwu'an, nafila, dan kan shi yake so kawai yanta bayi. Wa yashtaritu an ya'taquha, kuma zai iya zuwa dan dai kawai yanta bayi, ya zo ya samu mai bayi ya ce zan sai bayin kan nan, ko zan sai wannan baiwa ko wannan bawa dan in yanta shi, kai mun sauƙi. In ya mai sauƙi, shi dai sauƙi yana da lada, shi wancan dai sai yana da lada, amma babu matsala domin ba baiwar wajibi mane ta kafara. Kun gane bambancin? In ba irin su Malik bai na za ka sami wannan fikihu. Inda sauran ne yan bin nusus, hal ya juzu shari'a, me yasa ba za ka saya ba? Je ka saya. Ba zai tunanin ai wannan bawa wannan raqaba da aka ce yanta ana nufin raqabatun tamma wadda ke cikakka ce, Ka mallake ta cikakka, babu wani rabon wani a ciki. Ba zai tunanin haka ba. Qala Malik inna ahsana ma sumi'a, mafi kyawun abin da aka ji fil riqabil wajiba game da bayi wanda ke ana kafara da su na wajibi, annahu la yajuzu an yu'taqa fiha nasraniyun. Mutum ba zai ce ina da bawa kirista tunda raqaba ta zama wajibi a kai nan yan tashi a wala yahudiyun, haka nan ba a yi da ba yahude. Wala yutaqu fiha mukatib, haka nan wanda aka yi mukataba da shi bawa ne amma ya fara biya yan ta kanshi, to ba amfani da shi domin ɗan rabin shi iyakan kuɗin da biyar ai yanci ne. Wala al-mudabbar, haka nan mudabbar wanda sayyidin shi ya ce to wannan kai in na mutu shi kenan, domin shi ma yana da cikin wani ɗan yancin hurriya. Wala ummu walad, haka nan ummu walad wanda ke da baiwa shine tashi ce kuma yana takinta kuma ta haifar mishi da. Wala mu'taqun ila sinin, haka nan wanda aka ce nan da kwana 2 ko nan da wata 1 ko nan da shekaru kaza ka zama da, shekarun kawai yake jira, to kun yana da wani nau'i na hurriya. To ya za a kuma ka ce an ce fata hariru raqabatin mu'mina, ka ce ka yanta shi kuma ka yanta, baka yanta raqaba ba. Wala a'ma, haka nan wanda yake makaho, domin wanda yake makaho bai da me, to ai ka yanta, baka yanta bawa cikakke ba, domin ka yanta bawa bai da me, rashin idanu bai cika ba. Walla ba sa yi taƙan nasraniyu, amma babu laifi a yanta bawa nasrani wal Yahudi da yahudu wal majusi da majusi tatawwa'an, dan dai sadaka dan nafila tatawwa'a kuma yin nan ku sake su. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah ko na faɗa fi kitabihi fa imma mannan ba'du wa imma fida'a, fa imma mannan ba'du wa imma fida'a, cewa in kun kama fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqabi hatta idza askhantumuhum fa shaddu alwathaq. Lokacin da za ku haɗu da kafurai wurin yaƙi, to ana son musulmi su tsaya su yi yaƙi sosai. Fa darbar riqab, domin da takobi ake yaƙi, to ku da kiwaya su har sai kun yawaita kashe su. Bayan kun yawaita kashe su, fashaddul wathaq, saboda ka sauran in sun kariya ku kakkama su. To in kun kama su fa imma mannan wa imma ba'd wa imma fida. In kun kama su, ko dai ku yi ma mutum kyauta ku sake shi ku ce abin nan, ko ku mishi ya biya diya, ya biya fida'i, ya biya abin da za su sake shi, domin karya wuyan kafurai. In ba ku yi wa kafurai haka ba, tabbas su za su yi muku, za su yaƙe ku, za su kashe ku har sai kun miƙa wuya ku su yi yanda suke so da ku. Shi ne yake faruwa yanzu alamul Islami. Musulmi da suka baje tun daula umawiyya bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an kai kusa da Tabuk, an je gazwata Tabuk ko Sham, na iyakan tsayawan shi kenan, bai fitar da Jaziratul Arab ba. Abubakar da ya zo shekara 2 yaƙin hurubun ridda suke yi, amma shi ya fara kai sojoji a je Faris, Iraq, a je Palestine. Ya fara nisa daga inda manzo Allah alaihi salatu wassalam ya bar su. Umar kuma ya zo ya ƙarasa Qadisiyya, aka shiga Hamas, ya karɓi Baitul Maqdis. Sai kuma lokacin Ali bin Abi Talib sai fitina ta zo ta lulluɓe musulmi, sai yaƙin kafurai ya tsaya cik.
Babu ƙasar da Ali bin Abi Talib ya buɗe ta, babu.
Shekara 4.
Shekara 4 yaƙi, fitina tsakanin sahabbai. Shi ne zan tsaya nan mu yi ɗan darasi. Wato talabatul ilm, na ji ana rikici yanzu domin shinkafa ta zo, wa'insu sun samu, wa'insu ba su samu ba. Shinkafa.
Tuna.
Eh?
Tuna.
Ba a musu, ba a rikici a dukiya. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu fa idza hum yaskhatun. Ya zama kai sai an baka dukiya zaka yadda, in ba baka ba kuma kana cin kana hushi. La, wa ke bayar da dukiya? Wallahi in Allah bai niyyar ka da ita ba, wallahi ba za ka samu ba. Kuma in Allah ya niyyar ka da ita, kana canza a ce zo gata. Tauhidi ne dukiya.
Babu shi ya ɓace.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana Ali bin Abi Talib yana Yaman, sai turo mai da zakkan Zuhaib, abin nan zinari, turɓayar zinari. Ko da aka kama manzo gashi wa'yansu manya-manyan Larabawa daga Najd sun zo su huɗu, sai ya ce a ba su. Sai Quraysh da Ansar suka ce ya ba wa yannan ya ƙyale mu, gashi kuma su ne suka taimaka mishi. Sai ya ce inna ma annama ata'allafuhum wa u'allifuhum, dama ni ina yi ne domin in sa su ji daɗi. So ana ba mutane dukiya domin su ji daɗi. Sai wani hancin ansari ne, gashi mutum da wannan da gemu mai gemu, idan shi kuma sun shige ciki, goshin shi ya fito, ya yi askin kanshi, yake cewa annabi taqillah, annabi ji tsoron Allah. Ya za a zo da dukiya ya ba wa mutum huɗu ya ƙyale saura? To bai kamata mutane suna faɗa kan dukiya ba, domin arziki na Allah ne, yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To yawanci in dukiya ta zo shikenan sai abokai masu su bata, miji da mata ma dukiya, yan uwa akhwa. Shi yasa da mai kuɗi ya mutu to ka jira gidan shi zai wargaje. Dan me? Dan dukiyar da ya bari. Da kuma ya san haka ne, da ma ya kashe ta kawai kowa ya huta. Eh? Yan uwa su dinga faɗa kan dukiya. Allah ya tsare mu. To muna maganan
Amma nan ba'adu
futuhat OF fa darbar riqab hatta idza askhantumuhum fashuddu al-wathaq. Da sahabbai suka fara yaƙi tsakaninsu don mulki, kowa na so ya yi mulki. Sai futuhat suka tsaya, sai abun ya koma Bani Umayya, farkon su Muawiya bin Abi Sufyan.
استمر استمر.
Alhassan bin Ali ya ce maimakon a dinga zubar da jinin musulmi, shi ya kira Mu'awiya, ka zo in maka mubaya'a akan sharuɗai ga su. Shi yasa tun yana ɗan ƙaramin yaro Annabi alaihi salatu wasallam ya ce inna waladi hadha la sayyid, wannan yaron nan nawa sayyid ne, wato shugaba ne, domin Allah zai haɗa tsakanin ƙungiya biyu masu faɗa, shi zai sanadin mai haɗuwarsu.
Tun yana ƙarami. Wannan abin da ya yi don ya ƙara tabbatar da nubuwa, domin abin ya faru tun yana ƙaramin yaro, kuma sai gashi alamul Islami gaba ɗaya hankalin kowa ya tashi, sahabbai na kashe kansu. Sai ga bawan Allah nan ya zo ya ce ni dan haƙnan lidima'il musulmin, domin a daina zubar da jinin musulmai, ni na sauka daga ɓangaren masu bin Ali bin Abi Talib baban shi, ya kira wancin a zo a haɗa, sai ana kiran shi amul jama'a. Duk mai karanta tarih ya sa amul jama'a, ran da sahabbai wannan da suka tsaya tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi Badar da shi, suka yi Uhud da shi, suka yi sauran gazawat da shi, su ɗin nan ɗin kuma suka sake taruwa, wanda suka rage a cikinsu suka taru suka ce mu goya wa Muawiya baya, shine amul jama'a. Yau kai waye zai sa ma guba a ranka wannan babban sahabi ka dinga zagin shi kana la'ana shi? Abinda ya yi ko da za ka kasa shi 1000 ba za ka iya yi ba. Na ɗaya, duk wanda zai tara wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sahabban shi bayan sun wargaje, ya haɗa su ya tattaro su, wannan ƙaramin mutum ne? Ba ƙaramin mutum ba ne. To ba nan ta tsaya ba. Da ya kalbi mulkin kuma ya zauna ne yana jin daɗi, a kawo mai jawari da shu'ara da abubuwa, ana kiɗi, ana jin daɗi, ana alfasha. La, me suka ci gaba da shi? Raya ɗin nan ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah suka ɗauke ta suka ce sai iyakan inda ƙarfinmu ya kai. Su suka kai musulunci har Morocco, har Andalus, su suka kai musulunci har Afghanistan. Su wa'annan da kake zagin su dan su ina suka kai musulunci? Ina suka kai musulunci? Kuma suka ci gaba da futuhat. Iyakan da Bani Umayya suka tsaya a futuhat, iyakan inda musulunci ya tsaya. Sai aka zo aka yi musu ku, Bani Abbas suka yi ku, suka ɗauko Furs aka kawo abun nan aka yi musu ku. To Bani Abbas me suka yi? Ƙarshen ta dai har Atrak suka zo, mulkin ma ya fita daga hannun mai Larabawa gaba ɗaya, ya zama abin da yake a yanzu da muke ciki. Abin da ya kawo wannan, Allah ne ke ce mana fadarbar riqabi hatta idza athkhantumuhum. Su wancan sun yi, da muka yi rauni sai su kuma suka zo da gazuwa har ƙasan nan sun zo, turawa zuwan su da suka yi da bindiga suka zo suka danne kowa, suka bi ƙasashen musulmi gaba ɗaya suka danne ƙasar da kawai ba su shiga ba, Jaziratul Arab, Mamlakatul Arabiya, Makka da Madina. Amma sun shiga Oman, sun shiga Qatar, sun shiga Kuwait, sun shiga Urdun. Saudiyan nan ne kaɗai ba su shiga ba, domin mai lokacin da turawan suke yaɗuwa akwai ikhwan na Abdul Wahab, Muhammad bin Abdul Wahab, mabiyan shi, ɗaliban shi suka kama wurin da ke Saudi Arabia. Tura suka ce a'a, mu da mutanen nan ba za mu jitu ba, kuma kai ba za mu iya zama tare da su ba a cikin gari da suke. Saboda haka Allah da su ya kare Saudi Arabia. Yau in kana zagin Wahabiyya, ba ina nufin muluku Saudiya na yanzu ba fa, In kana zagin wahabiyya, wahabiyya ta tsere Makka da Madina daga shigan Bature. To kai in kai ba Misire ne kana yin sufanci ko kana yin wani abu, shin wannan abun ya hana Turawa shiga Masar? Bai hana ba. Napoleon har cikin Azhar yake da doki. In kai ɗan shi'an Iran ne, shi'ancinku na Iran da komai naku ya hana Turawa su kama Iran? Bai hana ba, sai kwanan nan Ayatollah da ya bayyana sannan ya kori Amerikawa daga ina? Daga Iran. Bai hana kama ta ba. Ashe duka wayannan aƙidun dukansu ba sa kare mutum sai aƙida ta sunna ta gaske. Saboda haka ina jin tsoro in daga wa'azinka mutane ba su ce kai wahabi ba ne, ina tsoro baka da tauhidi. Allah domin ya dace ƙarni 12 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tauhidi ya sake fitowa da ƙarfi, aka gyara ƙasa. Wa hadallahu bihi annas. Ƙasa ta biyu, su biyu ne kawai Bature bai samu sukuni ba. Bayan Saudi Arabia bai shiga ba, sai ƙasar Afghanistan. Ƙasar Afghanistan ya ratsa amma ya kasa ajiye, ya kasa yin zango, ya kasa yin zango. Duk bakon da ya zo wannan mutane sai sun yaƙe shi, kuma sai Allah ya ba su nasara. Sannan Ahlus sunna ne. Bayan Ahlus sunna ne, ba su bar ɗabi'arsu ba tun farko. Misali in kai maganan Iran, ai Iran da in ka ga kafin zuwa Ayatollah, matan Iran kamar matan Ingila suke da New York, sun lalace. Ayatollah da ya zo ya mai da su abin da suke a yanzu, suna kan hanyar gyaruwa. Ku roki Allah su, tunda suna kan gyara ne, Allah ya isar musu da gyaran har ya shafi tauhidi. Roƙo musu Allah za ka yi, tunda sun yi ƙoƙari ko? To na Afghanistan ba su taɓa canjawa ba. Afghanistan da za ka shiga ba malamai ne ke sa rawani ba fa. Kowane Afghani, kai malami ne, kai ba malami ba ne, kai makaniki ne, kowaye tare da me? Tare da rawanin shi. Shi ne musulunci, ba wai malamai ba ne kaɗai. Tare da rawaninsu, matansu da niƙabinsu da hijabinsu, ba su taɓa canja ba. Shi yasa wani hadith Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunci da zai yi nisa kamar Thurayya, wannan tauraro, sai taɓa Salman al-Farisi, ya ce to da mutanen nan, mutanen shi da sai sun same shi. Wani suna tsammanin Iran ne, ba Iraniyawa ba ne, yan Afghanistan ne, domin su ma Fashiya ne, su ma Farisa ne. Me yasa? Alwaqi yufassiruhu, alwaqi yufassiruhu. Domin Annabi ya ce za su kama musulunci. Shi yasa zaka ga ai tun daga ƙasan Bukhara da Tirmidhi da dukkan su Bukhari nan da kake ganin su Muslim, su Ahmad bin Hanbal Ash-Shibani, ai dukkan su mutanen Furs ne. Yanda suka dawwana addini suka tsare shi, da ba su wannan aiki ba yau kai da kaji ƙarerraki. Duk Farisa ne, sun tsare addini. Shine ta'awilin, ba maganin na Iran ba ne. Na Iran sun gurɓata addini, ba su tsare shi ba. Me suka tsare? Wani littafi na addini ne za ka iya karantawa da ya fito daga nasu? Babu. Amma mu fa sunna, ga Bukhari, ga Muslim, ga Abu Dawud, ga Tirmidhi, ga komai. Amma abin da muke cewa cikin littattafan ana iya samun kuskure, a'a tabbas akwai. Ta yaya za ka gane? In ya saba matafiyan magabata, shine Malik ya faɗa, wa yattabi ghaira sabilil mu'minina. Nan ne to kuma za ce a wannan kuskure ne, dan kuskuren dan adam, dan adam na kuskure ko ya yake. Allah ya shirya da mu.
Allah shiga ta malam.
Ina ji.
Nace wannan hamdul mutlaq ɗin nan da kace mana alal muqayyad shine ya hana, shine ya kare a ɗanta ba nasare da Bayahude.
A'a, ba an shi ne hana, shi hana.
Shine ya hana.
Tunda an ce a Kisa na kuskure a ‘yanta bawa mumuni ko? To duk inda kuma ya zo aka ce ‘yanta bawa kawai ba ce mumuni ba, sai a ce a'a, ai akwai inda aka yi shi muƙayyad bawa mumuni, saboda haka nan ma za mu ɗauke shi bawa mumuni, don ba buƙata sai ka dinga maimaitawa. Misali ne kake ba da labari ka ce wato abin da nake son baku misali, kamar ka ce mutane, wato ina son ba da sifa ne yadda ba sai ka ƙara maimaita sifan ba za a gane. Kamar me zan ce ne?
Jama'an sun zo.
Eh?
Jama'an sun zo su shigo, tawo da su, kawo su nan. Ba sai an ƙara faɗin jama'a ɗin.
A'a, ba haka ba. To a ce baƙi sun zo, in baƙin Kano sun zo, a in baƙi sun zo ku shigo da su. In baƙi sun zo ku shigo da su. Amma nan ba sifa ɗin har yanzu, a ce baƙin Kano. In baƙin Kano sun zo ku shigo da su ko? Kun gana akwai sifa ko? To sai kuma wani wuri sai ka ce baƙin nan ku ba su abinci.
Ba sai an ƙara cewa Kano ba.
Sai ka ce baƙin Kano? Ba sai ka ce na Kano ba.
An san su.
Eh?
An san su.
An san su. To haka. Misali kenan. To kaga kenan da ka ce baƙin nan ku ba su abinci, ka ɗauko sifan wancan da ka fara cewa na Kano ka saka a nan. Shine hamlal mutlaq al muqayyad. To shi ga al mannu al ataqa. Me man shine a yanta, saboda kana iya yanta bayi. Qala Malik fa amma riqabul wajiba, ita wannan bayin na wanda suke wajiba na kafara allati zakara Allah fi kitabi, wanda Allah ya ambata cikin littafi, fa innahu la yutaqu fiha illa raqabatun mu'mina. Ba a yantawa sai raqaba mu'mina, sai bawa mu'mini. A wurin zihar ba a maita, a wurin aiman fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Raqaban nan mu'mina ake nufi. Qala Malik wa kadhalika fi it'amil masakin, haka nan wurin ciyar da masakin fil kafarat, a wurin da ake na kafara, la yanbaghi an yut'ama fiha illa al muslimun, ba a ba sai musulmi. Wala yut'amu fiha ahadun ala ghairi dinil islam, ba a ciyar da wani inda aka ce a ciyar sai musulmi. Babun fi atkil hayy anil mayyit, wannan a yanta bawa mai rai amma a ce ladan ya je ga mamaci, shine hadisi na 1467. حدثني يحيى حدثني مالك، يحيى يكي حدثني مالك عن عبد الرحمن بن أبي عمرو الأنصاري أن أمه cewa shi wannan Abdurrahman bin Abi Amra mahaifiyar shi aradat an tusiya, ta yi niyyanta yayi wasiya, thumma akharat zalika, sai ta yi jinkiri ba ta yi sauri ta yi wasiya ba, ila an tusbiha fa halakat, har sai da ta waye gari ko ta zama fa halakat, ta halaka. Mahaifiyar shi ce tana so ta yi wasiya, ko cikin dare ne kafin safe ba ta yi wasiya ba, ta yi ɗan jinkiri ba ta yi wasiya ba, ko da aka zo safe ta rasu. Fa halakat wa qad kanat hammat bi an tu'tiqa, daman ta yi niyya ta yanta. Fa qala Abdurrahman fa qultu li Qasim bin Muhammad, sai Abdurrahman ɗin nan sai ce sai na tambayi ko na gaya wa Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr, Qasim, a yawon fa'uha an u'tiqa, shin yana amfaninta in yi mata ta yi niyyar yanta ba ta samu ba, shin yana amfaninta in yi yanta ta? Kun ga Qasim bin Muhammad jikan Abubakar Siddiq, yana cikin fuqaha as-sab'a. Umar bin Khattab dan shi Abdullahi bin Umar yana cikin abajila, manya-manyan malamai.
To ilimin da suka tsare na addini, ko da yake ba samu mulki ba, ba su yi faɗa ba kan mulki, amma shi Qasim mahaifin shi an yi rikice da shi, Muhammad ɗin mahaifin shi, domin wata riwaya na cewa yana daga cikin wanda aka tsallaka wurin kashe Uthman bin Affan, Aisha radiyallahu anhu kuma lokacin yaƙin Jamal, da aka ga raƙuminta ya faɗi, ana tsammani ko ta mutu, sai ya je ya buɗe haudar jikin ya sa hannun shi ya ji, ta ce hannun waye zai taɓa matar annabi, Allah ya ƙona wannan hannu. Da ya ji maganan da sai ya ce ke ce a duniya, to ɗan ƙaninta ne, sai ta ce a duniya, saboda haka shi bawon shi ne ya ƙona shi. Abin da nake son nuna muku nan, ba su nemi mulki ba, ba su yi faɗan mulki ba, amma sun tsaya sun yi karatu, sun tsare muna wannan addini da muke karantawa. Bayan Allah nan da ake zargin su, hadda 'yan shi'a suke zagin su, to ai su suka tsare wannan addini. To su wa'annan da kuke so, ina ilimin? Ko ba gane ba? Ina ilimin? To duk wanda ya yada ilimi har ya mutu, har a tashin kiyama, duk lokacin da aka yi amfani da ilimin shi na da me? Yana da lada. Yani an sama mutane guba, mafi alherin mutane da suka taimaka wa addinin Muhammad, addinin Allah, addinin tauhidi, mafi alherin an sa musu guba, suna la'anarsu, suna zagin su. To kuma dan waɗanda suke zagin su ma in ka duba aikace, tunda mu ne muka zo daga baya, ba su yi aikin su ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda aikin shi yasa bai sauri ba, nasabin shi ba zai sa ba ya sauri akan sirat. Duk wanda aikin shi bai sa fit ya wuce kan sirat ba, dan ya zo shi yana dangantaka da annabawa ko annabi, ba zai sa ya sauri ba. Saboda haka za su sha mamaki mutanen da kuke la'ana kuna zagi, sai ku ga ran tashin kiyama kuma ashe su ne khairatun nas, domin sun yi jihadi, sun tsare ilimi, sun yi aiki, sun yi komai. Na biyu, su kuma masu sufanci, yaushe za ka ɗauki addinin ka bai da silsila zuwa ga waɗannan manya-manyan jigajigan manyan malamai? Yadda za ka gane kuma sufancin ba gaskiya ba ne, don sun ce sufanci shine al-ihsan, kyautatawa, kyautata addinin, ya shine ƙimmata zarwa na addinin musulunci, iyakan tsintsan addinin musulunci shine ka yi shi, ka inganta shi, ka kyautata shi. Shin za a samu wayansu fiye da sahabbai da tabi'ai da tabi'in wanda suka fi inganta kyautata addini? Za a samu? Ashe in akwai ilimin tasawuf, da muna karanta shi ne daga wurin su Malik, su Malik su ce su Alqasim bin Muhammad ko Salim bin Abdullah bin, da irin ne ba wanda zai musu da ku zai ce eh wannan addini ne. To amma ba daga wurin su ba ne, sai wajen shekara 100 nawa wani malami ya fito kawai ya ce kai zo in baka lazimi, kai zo in baka kaza, zo in baka kaza. Shi waye bashi? Zai ce maka na yi mafalki, mafalki ya bashi. To duk wanda ya bi su ya bi wa shaidan. Yani za ka bar littafi ilimi wanda aka dawwana shi, wanda magabata suka tsaya a kan shi, ka bar shi ka je kana laliban wani ilimi wanda yake baka san inda ya fara ba. Allah shirya da mu. Saboda haka wayannan manyan malamai, wayannan salihai su ne bayan Allah wanda suka tsare. Saboda haka ya ce a yanfa'uha an u'tiqa, zan iya yan mata yanta ya bata ce anha. Fa qala al-Qasim, sai Qasim ya ce inna Sa'ad bin Ubada, to Sa'ad bin Ubada qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ummi halakat fa hal yanfa'uha an u'tiqa anha.
Sai ba shi labarin da Sa'ad bin Ubada sayyidul ansar shi ma haka ya gaya wa annabi cewa uwar shi ta rasu, shin zai amfane ta yi ‘yan tabawa anha domin ta? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am, za ka yi ‘yan tabawa kuma ya amfane ta, ka ‘yanta mata bawa, saboda haka ka ‘yanta wannan bawa da mahaifiyarka zai amfane ta. To hadisi na 1468. وحدثني مالك عن ابن سعيد أنه قال توفي عبد الرحمن بن أبي بكر في نوم نامه. عبد الرحمن بن أبو بكر، عبد الرحمن بن أبو بكر ne shi ma ya rasu a wani bacci da ya yi. Fa'ataqat anhu Aisha, sai wato Aisha wadda ke ya ƙoshi zaujin Nabi, mata annabi, sai ta ‘yanta mishi riqaban kathira, bayi da yawa. Ta ce tana son bawon Allah nan Abdurrahman, kuma cikin gida ɗaya ga Abdurrahman ga Muhammad. Wannan Muhammad yana so ya bi masu yaƙinta, shi kuma wancan gashi bawan Allah, saboda haka ta ‘yanta mishi bayi masu wannan lada, zai samu wannan lada. Qala Malik wa hadha ahabbu ma sami'tu ilayya fi dhalika. Wannan shine mafi kyawun abu da na ji a cikin wannan. Saboda haka in sadaka ce maliya ba ibada badaniya ba, ba ka yi wa mamaci bauta ta jiki, ba za ka mai azumi ba, ba za ka mai sallah ba, ba za ka mai hajji ba da umra, sai me? Sai in yayi nazari. Amma tatawwan ba za ka mishi ba. Ko wajibci ya kama shi sai wani abu ya zo hana shi har ya rasu, to wannan ana iya cire da kuɗin shi a yi. Allah shirya da mu. Ok, to a bari mu ƙara wannan. Me kace? Mutum ne Allah ya azurta shi, shi kuma mahaifin shi ya riga ya rasu. Shin mahaifin shi ya rasu mai arziki da lafiya, koko ya rasu fakiri, koko ya rasu mai arziki bai da lafiya? Eh? Mutum mahaifin shi fakiri ko kuma walillahi ala nas hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Saboda ka hajjin Allah bai wajaba kan mahaifin shi ba ko, tunda fakiri ne. Sai ɗan kuma daga baya zo ya yi kuɗi. To ko da zai haji 1000 ba zai taɓa sa hajji ya zama wajibi akan wa baban ba. In kuma baban na da lafiya da kuɗi ya ƙi hajji, ya yi laifi ko bai ba? Har wani sahabi yana cewa wannan ai gara ma ya mutu ba Yahudi ko Nasari. Wannan Allah ganiyun anil alamin. Ko yana da kuɗi da lafiya ƙi, to ko da za ka yi haji 1000 ba zai kankare mishi ne wancan laifin. To yaushe ake wa uwaye? Shine in yayi bakance. Mutum ne misali yana fatauci ya ce kai in na samu kaza insha Allah zan yi haji, in na samu kaza na yi wa Allah alkawali zan yi haji. Sai kuma abin nan ya zo ya same shi sai kuma ya mutu. Kun ga a wuyan shi akwai me? To wannan za a cire a mishi haji, a biya kuɗi daga kuɗin shi a mai haji, in ɗan zai mai yayi. Haka ne ake haɗa hadisan gaba ɗaya, fiƙihu ya fito. Ba kawai ka je afa a hajji ya ce kawai ka ji mu tashi tashi na ta abin nan haji ba kai ba abin nan.
Shi ba bakance yayi ba, yana da kuɗin amma bai da lafiya.
A to ai sai da lafiya, sai da lafiya, bai da sabil, sai da lafiya. Mara lafiya mai kuɗi ba sai ya hajji ba.
Shi ladan Shi wannan shi kaɗai ya ji baban haka, sauran ba wasiya ya yi ba, sauran ba su san wannan ba, suka ce su kawai da mutu a su a yawa ba su gado, su ba su yadda ba. Shi wannan da ya yi shi mai koko sai an sa shi a wasiya.
Kamar yaya? O bai yi bakancin da ya yi?
Yau bakancen da ya yi shi kawai baban a baki kawai ya faɗa wannan shi ɗan ya sani, amma sauran jajen ba sani ba.
In ya faɗa kuma ya sai da rantsuwa, ya ba da shaida da rantsuwa, shikenan sai alƙali ya ce a cire. Amin.
Akarmakallahu, ana yin adashin gata ne, mutum zai ta ba da part payment na aikin hajji.
Eh.
Ya gama biya, kafin a fara tashi sai Allah ya mai rasuwa.
Sa da mishi da kuɗin, magada su raba. Kuɗin magada ne. A to me za a yi? Ya mutu bai ba. Kamar ka sai dawaki ne, ka sayi abubuwa za ka je haji, sai kuma mutuwa ta zo. Kayan sai a yi da su? A rabawa magada.
Ba ƙarasa
Eh?
Shi wannan yana da arziki ne, ya ƙi zuwa amma yana ta kai ƴaƴan shi Makka.
Shi bai je ba. Me yasa?
Yana tsoron hawa.
To ya shiga mota mana. Daga nan mota ya je Sudan, daga Sudan a shiga har Egypt a zagaya. Su ɗaya fa ake so a rayuwar shi. Eh. Eh. Ya fara biya ma uwayen shi haji kafin shi. An fi so mutum kullum ya fara wa kanshi kafin ya yi ma wani. In ya fara yi ma kanshi sannan ya ma wani sannan ya ma uwaye. Haka mai niyaban hajji ma an fi so ya fara yi wa kanshi kafin ya yi ma wani.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Akram kallah, wannan ya ce don Allah malam ina roƙonka ka karɓa ma wannan tambaya. Mutum ne yake tare da matar shi, sai ainihin ƙanwar matar ba ta da lafiya. Sai matar ta ce zan je gidanmu saboda in duba wannan ƙanwata. Sai shi mijin ya ce kar ki je, in kin je kuma bakin aurenki. Sai ta taka sai ta tafi. Ya ce shin akramakallahu saki ɗaya ne ko saki biyu ne ko saki uku? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In mutum ya ce wa matar shi kakke yi abu ko in kin yi a bakin aurenki, sai ta yi wannan abu, to ba ni za a tambaya ba, shi mijin za a tambaya me kake nufi? Alƙaulu ƙauluhu, shi za a tambaya ba ni ba. In ya ce ina nufin saki uku, to ta saki uku. In yana nufin saki biyu, ta saki biyu. In yana nufin saki ɗaya, ta yi ɗaya.
In ya ce ɗaya ne, sai a ɗauki ɗaya, haka ba uku za a ɗauka ba.
Ta zama ɗaya, saki ɗaya. Eh.
In ya ce biyu ne kuma?
Magana shi me yake nufi tafi gidanku? Me yake nufi tunda a dunkule yake?
Kuma su iyaye ba za su tsaya madogaran cewa saki uku ne.
Bakin auren ke ba Ba maganan iyaye a cikin wannan al'amarin, magana ta miji ne ya ce ga abin da nake nufi da a bakin aurenki.
Akaramakallah. Allah malam, wace shawara ko jawo hankali malam zai yi ma waɗannan ɗalibai da suka nemi tada hankali su kan maganar shinkafa, domin a yadda muka taso yanzu suna su da wata sifa ta buƙata a cikin makarantar?
To abin nan ne dai don Allah su yi hankuri, Allah zai kawo arziki kuma insha Allah za a samu, za a ba su insha Allah. Eh.
Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai, Ahmad Albani, wanda yake cikin ɗaliban makaranta ne, yana kwance baya da lafiya, muna fatan a sa shi addu'a Allah ya ƙara mishi lafiya.
Allah ya gafarta, Allah ya
A da Allah kamar da aka riga aka faɗa, yadda muke haɗuwa makaranta mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwanmu wajen ɗaya daga cikin ɗalibai ne wanda ya ƙaddamar da littafi wanda yake malam shi ne uban taro, kuma malam shi ya ta'aliki a wannan littafi, duk gyare-gyare da yake nan malam ya gyara.
Idan ɗan uwanmu ya samu irin wannan ci gaba, ya kamata mu ma mu je mu nuna farin cikin mu, ko ba ko mu yi addu'a. Gobe ne ƙarfe 10 na safe a nan ɗakin taro masallaci. Don haka mu yi ƙoƙari don Allah mu samu damar halarta. Allah ya saka kowa da alheri. Ƙarfe 10 na safe. Sallu alaihi.
Eh, mu biya mu.
Da alkhairi wanda ya ƙoƙarin wannan labirari da aka yi aiki mai kyau, muna fata Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Mamatan mu Allah ta'ala ya gafarta musu.
Amin.
Akwai yara suke neman soja da sauran abubuwa, muna fata Allah ta'ala ya taimake su.
Amin.
Allah sa a dace.
Amin.
Wannan makaranta Allah ƙara mata albarka.
Amin.
Malamin mu Allah ƙara mai lafiya.
Amin.
Kakanmu a Sheikh Abubakar Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah sa ya huta.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث.
آمين.
أنت ولي ذلك والقادر عليه.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا.
آمين.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
آمين.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
آمين.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.